على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya ta 20, ai, ta 18 ga watan Ramalana, shekara ta 1444, hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 9 ga watan Afrilu, shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya karatunmu na musamman ga iyaye mata a wannan gari na Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Wanda idan za ku iya tunawa, in za ku iya tunawa, mun fara sabon darasi da muka sa masa suna halin mazajenmu a yau, ko halin wasu maza. Muna ɗauko ɗabi'an mazaje na aure da ake zama da su a gidaje, mu yi bayani musamman halin da bayi da kyau, don mu baki haƙuri kuma mu koya miki ya za ki iya zama da irin wannan mijin, in har Allah ya jarrabe ki da auren irin wannan miji mai wannan ɗabi'a. A gaya miki halinsa kuma ki san yaya ake zama da shi. Wai in ka san halin mutum, wai sai ka sha maganin zama da shi. Mijin farko shine tariku sala. Miji na biyu shine tarikul baiti. Miji na uku shine zul asfari. Waɗannan mazajen guda uku jiya a kansu muka tsaya. Yau da ikon Allah za mu buga namiji ko miji na huɗu. Shine jamma'ul mali, jamma'u almal, wato namiji wanda yake mai neman tara kuɗi da dukiya. Jamma'ul mal, ko ɗan kasuwa ne ko ɗan buge-buge, kawai abin da yake gabansa shi kuɗi. Duk macen da Allah ya jarrabe ta da irin wannan miji wanda baya fifita komai a duniya in banda neman kuɗi ba, to Allah ba da haƙuri. Sai kin yi haƙuri da shi, sai kin kai zuciya nesa, zai iya cin mutuncinki ko yaya akan abin da ya shafi kwabansa. Shine attajirin da yarkudu fi jam'il mal, In kin ga yana faɗi tashi, buge-buge, a gigice, a ruɗe, to kuɗi yake nema. Kuma akan neman kuɗin nan fa zai iya zubar da hakkin kowa. Ba a masa wata magana kawai sai ta kuɗi. Zai iya saryar da hakkinki don ya je nemi wannan kuɗin. Da ma kuɗin suna muku amfani a gida, da ma kuɗin na rufin asiri ne, da ma kuɗin na hidima wa iyali ne. Makash, akwai waɗanda suke tara kuɗi sai a kasa gane me za su yi da kuɗin. Jama'ul mali yana yini baya tare da ke, abincinki ma ba lalle ya ci ba. Jama'ul mali ‘ya'yansa ba sa ganin safa da rana a gida saboda yana China buge-buge. Jama'ul mal ko wurin ta'aziyya da wahala ki gan shi. Jama'ul mali baya zuwa gida ya baccin rana. Jama'ul mali fa bai da Asabar ko Lahadi. Jama'ul mali ba shi da lokacin ɗaukewa iyalinsa kewa. Jama'ul mali yanamu fil laili kaljifa. In dare yayi ya zo kwanta miki, yanda kika san mushe aka jefar, baya iya komai saboda ya gaji da rana wajen doke-doke da buge-buge na neman kuɗi. Da haka bai da wani harka, bai da wani abu da daddare. Akwai wanda fa daga zama a falonsa kurun, daga cin abinci, ko hannunsa bai je ya wanke ba, bacci zai ɗauke shi. A nan zai ta zuba bacci a gindin kujera, sai as-salatu khairun minan naumi. Ya gaji. Magana ya zo ya wanka, ya gyara jikinsa, ya kimtsa, ya saurari iyalinsa, ya yi kaza, a'a, ba ki da wannan darajar, ba ki da wannan kimar a wajensa, ba ta ke yake yi ba. Gobe ko yana farkawa da an kira sallah zai fara tunanin bari ya fita zai je neman kuɗi. Jama'ul mali la yar'a huquqa zawjatihi fil firashi. Suka ce shine wannan mutumin da neman kuɗi ya sa ko hakkin iyalinsa baya lura da shi a shimfiɗa. Jama'ul mali ba a hira da shi. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, yana ba da shawara a cikin tafsirinsa, yana faɗa, yana ba da labarin halin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa kana min akhlaqihi annahu jamilul ishrati. Yana cikin hali da ɗabi'ar manzon Allah sallama, mutum ne mai kyakkyawan zamantakewa, ishra, zaman yau da gobe, zaman aure. Annabi matansa suna yabansa, yana ba su lokaci, yana taimaka musu, yana zaman hira da iyalin shi, yana cin abinci da iyalinsa. Wa kana fi mihnati ahlihi. Aisha ta ce Annabi yana tsaye daram daƙam wajen hidimar iyalinsa da taimakonsu da tallafa musu. Ya ce da'imul bishiri yuda'ibu ahlahu wa yatalattafu bihim. Ga sakin fuska da murmushi. Shi Annabi yana yin wasa da iyalinsa, wasa wasa. Duba daraja Annabi, duba matsayin Annabi, duba kimar Annabi. Amma wallahi Yana ware lokacin da zai yi wa iyalinsa wasa. Don ita mace daga cikin hakkinta a gida, namiji ya rinka mata wasa da zai ɗauke mata hankali, ya yaye mata baƙin ciki, ya sa mata farin ciki, ya sa mata nishaɗi da walwala. Wata da ka bata 5,000, gwanda kai mata wasa ta ji daɗi, ta yi ni tana farin ciki, mai gidanta ya sake mata fuska, an yi ɗan barkwanci, an yi wasanni. Ta fi son haka akan ka dunkule kuɗi ka bata amma ranka a bace. Ibn Kasir ya ce wa kana idan sallal isha'a, idan annabi ya sallaci isha'i, yadkhulu manzilahu yasmiru ma ahlihi, gidansa yake shiga yayi hira, shine as-samar. Ɗabi'ar annabi yana iya ina idar da isha'i gida yake shiga, ba wai da ya shiga gida sai kwanta ba, hira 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 yake da matan shi annabi. Qalilan qabla an yanama, kafin yayi bacci. Yu'anisuhum bidhalika sallallahu alaihi wasallama, yana ɗauke musu kewa, yana musu mu'anasa da wannan zaman hiran da yake da su da daddare a gidajensu, a ɗakunansu. Haka mijinki yake? Haka mai gidanki yake? Kai haka kake wa iyalinka? Ko ko mutum ne mai murtukewa, mutum ne mai yawan fushi? Kai mutum ne wadda ba a ganin haƙorinka, ba ka da jin ƙai, ba tausayi, ba walwala a gidanka, sai faɗa. Ka mai da kanka zaki a gida, ba a kusantarka, ba a hira da kai, yara ba sa ganin murmushinka da walwalarka, ballantana uwarsu kam. Me ya kawo kenan? Tafi Allah, ni in ban kira ki ba kar ki saki zuwa wurina. Allah ya baka haƙuri. Sai ta juya ta tafi. Kullum haka yake. Amma in ya je kasuwa, tunda mai neman kuɗi ne, bakinsa a buɗe yake, ya ga ba abin da baya yi, saboda me? Yana nema. To annabi ba haka yake ba. Allah ya sa kuna ganewa, kuma Allah ya sa mazajenmu su fahimci wannan. Wannan mata da Allah ya jarabe ta da wannan jama'ul mali, to na tausaya mata. Jama'ul mali cikin sifofinsa shi fa ba ruwansa da halal ko haram, bal ma ya fi himma wajen neman haram. Matan sahabbai an ruwato idan mazajensu za su fita, raka su suke yi har waje. Mai gida, Allah ya kai ka lafiya. Mai gida, Allah ya kiyaye, ka ji tsoron Allah, kar ka kawo mana haram gidanmu. Allah ya baka halattacce. Amma yau kin isa ki ce mai gidanki ya nemo muku halal ya kawo? Akwai matar da aka ce mijinta ɗan fashi ne da makami. Wata mace ce mijinta ɗan fashi da makami. Insha Allah duk dare idan zai fita aikinsa, sana'arsa, ita take ɗauko bindigar da audugar ta lafiyayya da ɗan mai da ake goge bindiga, ta goggoge masa bindigarsa, ta gyara masa, ta shishirya masa hartashinsa, ta zuba masa a jaka, ta rataya masa kayansa, ta ce Allah ba da sa'a, sai ka dawo. Wataran kuma sai gashi an dawo mata da gawansa. Aka zo kuma aka ɗauke ta aka tafi da ita, ita ma don ita ce Kattigi uwar caca, ita ce asusu gidan ajiya, in aka sato ita take ajiyewa. Kin san mijinki ga sana'ar da yake yi, amma kina ƙarfafansa akan wannan haramtacciyar sana'a wacce Allah bai yarda da ita ba. To shi ma wannan yana cikin jama'ul mal. Da ɓarayin gwamnati. Kin san mijinki ɓarawon gwamnati ne, mai yanke albashin ma'aikatansa ne. Da mai raba kuɗin ruwa, jama'ul mali, kawai burin sai samu kuɗi ko ta yaya, ya zauna yana raba kuɗi, amma kuɗin riba, kuɗin ruwa. Kina tare da shi kina zazzare ido, ya kawo miki haram ki ci, zaki bayani ranar tashi alƙiyama. Ba a goyon bayan namiji akan aikata haram. Faɗa da nasiha ake masa cikin lalama, a tunatar da shi Allah, a gaya masa gaskiya. Wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuzziya bil harami, fa anna yustajabu lah. Duk matar da Allah ya jarabe ta da miji wanda yake ƙazami, mai tara kuɗi ta ƙazantacciyar hanya, to Allah ya yi miki. Ya za ki zauna da shi? Na farko, addu'a ita ce maganin komai. Ki rinka roƙon Allah ya ba wa mijinki hanyar samu na halal. Karki wasa da yi wa mijinki addu'a Allah ya ba shi hanyar samu na halal. Karki wasa da wannan. Kada ki bari mai gidan ke ɗauko haram yana ciyar da ku da ke da 'ya'yanku. Sannan in an san hanyar samunsa ba ta da kyau, a rinƙa yi mai nasiha. Ce baban mu mai sana'an nan da ka canja ta gaskiya, to yaya zan yi kaza? Ki ce a ba za mu iya jurewa azaba Allah ba ranar tashin kiyama. Baban mu, ka canja sana'a, ka canja sana'a. Ni na yadda ko sana'ar da bata kai wannan bane ba, wallahi zan iya haƙuri da rayuwa da kai a haka, mu ci halal, shi ya fi mana alkhairi da ka zo ka yalwata mu da haram. Ba na jin daɗi na ga atamfar da ka sai mun da kuɗin haram. Ba na jin daɗi in duba ƙafata na ga takalmin da ka sai mun da kuɗin haram. Ba na jin daɗi baban momi na ga ka kawo mana kayan sallah da ni da yara da kuɗin haram. Ba na ji na ga ka yi cefane ka kawo mana abinci kala-kala amma da kuɗin haram. Ba na iya bacci. Wannan matar kirki, matar ƙwarai, matar arziki, wanda ba ta iya ɗauka ta sa a bakinta face sai tana tunanin cewa kada Allah ya jarabe ta ta je ta ci abin da yake Allah zai fushi da ita. Da ana samun irin wannan mata masu zaburar da mazajensu akan neman halal, to da an zauna lafiya. Da yawa akwai namijin da yana tasirantuwa da matarsa akan maganganun da take gaya masa yau da gobe, musamman idan akwai soyayya, musamman idan akwai ƙauna. To kin ji, na farko dai tarikul salati, na biyu tarikul baiti, na uku zul asfari, na huɗu jama'ul mali. Wata kuma mijinta sunansa al-mukhallidu. Al-mukhallidu, a faɗa ji, al-mukhallidu. Ba fa cewa na ba cewa na kalludo ba fa, na kalludo mi wi'i fa, bi mi al-mukhallidu kha. Yawwa, kun san wai al-mukhallid? Wani miji ne mai wahalan sha'ani, mijinta na huɗu kenan. Na biyar ne? Gaskiya ne, na biyar ne. Ashe ana ɗan rubutawa. To waye za ta faɗi al-mukhallidu ta cinye kyautar tun yanzu kawai kafin ma malam ya bayani?
Duk makarantar nan dukkanta ban ga hannu ko ɗaya ba. Wane mutum? Kame-kame ne ke da Allah, buge-buge ne, ba za ki iya ba. Al-mukhallit shine, tashi ki tsaya ki faɗa. Miƙe, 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 sauri, da ƙarfi zaki. To, kin ji ta, wai namiji ruɗaɗɗe mai wahalar sha'ani, namiji murɗaɗɗe mai wahalar sha'ani. A'a, shi ma za mu zo kansa. Al-mukhallit shine wannan namijin da yake cakuɗa hakkin iyaye da hakkin matarsa. Khallada yukhallitu, mai cakuɗawa, mai gaurayawa, ya ce cakuɗa tsakanin hakkin iyayensa ko hakkin uwarsa da hakkin mata. Baya iya bambancewa wannan hakkin uwa ne, wannan hakkin mata ne. Almukhallidu shine mijin da yake murƙushe hakkin matarsa ya ba wa uwarsa. Shi a ganinsa ya kyautata. Malamai suka ce al-mukhallit yana tauye hakkin iyalinsa na wajibi, na dole, akan uwarsa, akan son zuciyar mahaifiyarsa. Na'am, sai a haƙuri. Gaskiya akwai iyayen da a cike suke da son zuciya, ai haƙuri. Akwai iyayen da suna bala'in kishi da matan 'ya'yansu, ai haƙuri. Akwai uwar da baƙin ciki take ta ga matar ɗanta tana saka atamfa mai kyau, ai haƙuri. Akwai uwar da ba ta barin ɗanta ya yi wa matarsa hidimar shari'a ta dolen da Allah ya ɗora masa, ai haƙuri. Akwai iyaye mata masu shegen sa ido, kuma su nemi su tsine wa yaro ba don komai ba saboda me? Ya kula da matarsa, ai haƙuri. Akwai iyayen da in sun ga ɗansu yana zaman lafiya da matarsa sai a ce a'a, ta shanye shi ne, a'a, ta mallake shi ne, a'a, ta je gidan boka ne, a'a, sai mun yi maganinta, ai haƙuri. Akwai iyayen da wallahi in sun ga ana zaman lafiya shiru a gida, to sai sun nemo wa yaransu, sai sun nemo masa ma wata matar da zai ƙara aura ko da bai da hali, saboda a bakanta wannan matarsa ta fari da suke zaman lafiya da ita. To wannan namijin da baya iya gane me hakkin matarsa, me hakkin uwarsa, shine al-mukhallid. To mi wi'i kalluɗo ma dai ɗum ɓuri. Ai mo kalluɗo ko? Yau fa tsofaffin nan 'yan shekara 70, 80, kun ga wannan karatun fa ba sa son sa. Ni na ga alama daga fiskokinsu, saboda duk ranar da na zo nana magana uwar miji, sai na ga duk sai sun ɓata rai. Can nake gani ana dariya, nan kuma a turɓune. Saboda ai su ne iyayen miji ai. Da na fara maganan yadikko, yadikko, sai kiga an kafa kai ana jan carbi. Za ta koma gida, za ta yanka tsiya kenan. To Allah sai ngaɗen munyal, sai ngaɗen munyal hande kam. Ga Allah ni. Wala komi. Nana wa'azu ne ta anani wa'azu ga Allah sai dilla sai kuwa. Allah hoynu. Duk Babarbaren da baya jin me muke faɗa ya tashi ya bamu wuri a nan gurin. Yawwa.
Dan na ga wasu bare-bare suna ta nuna fushi da ɓacin rai, wai an faɗi yaren da yake mai gidansu ne. Fulani sun yi gaba, sun fi ƙarfinku, sai dai ku zama bayan mu, ku ta wanke mana takalma, kuna raka mu, kuna riƙe mana jaka. Babarbare, Allah masa albarka. Kuna tare da ni ko? Yanzu an fara gano almukallidu ko? Allah ya raba ki da miji almukallidu mai cakuɗa haki ya murƙushe. Duk lokacin da aka haɗa mai ƙarfi da mara ƙarfi aka cakuɗa suri guda, an cuci mara ƙarfi. Ya za a yi a haɗa uwa da mata? A'a, layin uwa daban, layin mata daban. Kada uwa ta shiga ta yi kane-kane, ta yi mamaya, ta hana a bawa 'yar mutane ne hakkinta, ta hana ɗanta ya ba da hakkin Allah akan iyalinsa. Kada wannan uwar ta yi haka don Allah. Almukallidu shine mai cutar matarsa ya je ya bi mahaifiyarsa. Kamar yaya? Da abin da na faɗa zan buga misali. Kamar yaya ya cuci matarsa ya bi mahaifiyarsa? Almukallidu baya da hali da yawa, yana da uwa, yana da ƙanne 'yan mata da yayye 'yan mata. Ya shirya zai yi wa matarsa ɗinkin sallah, zai sai mata atamfa ta kaza. Sai mahaifiyarsa sai ta kira shi ta ce, ba za ka yi wa wata shegiya ɗinki ba, ba ka yi wa ƙannenka ba. Ai na ga yanzu rawar jiki kake, za ka je ka yi wa matarka ɗinki, ka sai mata atamfofi masu tsada, ga ƙannenka 'yan mata baka musu ɗinki ba. Almukallidu sai ya ƙi ya yi wa matarsa ɗinkinta, sai ya je ya bi mahaifiyarsa don ta hana shi, sai ya yi wa ƙannensa 'yan mata ko yayyensa 'yan mata. Don Allah daidai ya yi? Ba daidai ba ne. Ita ma wannan uwa da ta hana a yi wa mace ɗinki, a yi wa 'ya'yanta, ta sa son zuciya. To anan kun ga ya murɗe hakkin matarsa, ya bi son zuciya na mahaifiyarsa, duk da uwarsa ce, Allah ƙara girma da daraja, amma umma yau kan baki zo da gaskiya ba. Yanzu ita wannan baiwar Allah da ya je ya ɗauko ta, yarinyar da ya je ya auro ta, ita ba 'yar mutane ba ne? Yanzu ba ta da hakkin ya mata zani? Kuma yanzu da hakkin ƙanwarka, da hakkin matarka, da hakkin yarka, da hakkin matarka, wanne ne gaba? Hakkin matarka shine gaba da ainihin wato yarka ko ƙanwarka. Idan ba ku gane ba, Allah ba zai kama ka ba idan ba ka yi wa ƙanwarka ɗinkin sallah ba, amma ka yi wa matarka. Allah ba zai kama ka ba. Don ita wannan matar taka ka rabo ta da gidan iyayenta, ka raba ta da gatanta, ka cire ta daga cikin layin kayan sallan da iyayenta suke mata saboda suna ganin ta yi aure. Sannan kuma kai ka zo ba kai mata ba, kuma ka bata cikin talauci da rashi. Wannan ɗaya ne daga cikin sifofin almukhallidu. Almukhallidu kalludo. Wanda ba sa jin Fulatanci, in nace kalludan nan na nufin mai mugunta. Eh, in ba Fulatani ya ce oh fa mu kalludo fa, ma'ana wannan ba mai mugunta ne. To ba daidai ba ne. Na ba ku labarin wata mata, tsohuwa ce dattijuwa, da take bala'in kishi da matar ɗanta. Kishi, sai ya shiga gida ya kwanta ya fara bacci da iyalinsa, a tashe shi, a ce ya fito ya zo ya nemo kananzir ko Coca-Cola. Hajiya, da ƙarfe 11 na dare, 12, a siyo miki kananzir, ko kuma ta ce a shana za a siyo mata. Da wacce take shigowa kan sirkanta, ma'ana matar ɗanta da ɗan, ta shiga kansu ko sallama ba ta musu. A nan an aiko mana takarda, wata ta ce wallahi surukarta Ba ta kyauta musu, sai ta bari suna tare da mijinta, suna zaman su na shaƙatawa tsakanin miji da mata kawai, sai dai su ga wannan ta shigo musu tsakiya, sai dai kiga an ruga da gudu ana neman zani za a dan yafa a jiki. Kin ga an shiga matsala wannan. Shi dan yana ƙoƙarin ya zai rufe kansa, ita ma yar tana ƙoƙarin ya za ta lulluɓe jikinta, saboda wataƙila ya zo ya tarar da ita tsirara, ba wani kayan kirki a jikinta, ta zo ta tarar da su kai. Yanzu dan Allah ke za ki iya wannan? Ke ba kya jin kunya? Da haka don Allah a gyara. Wannan ba bin iyaye ba ne, cutar da matar aure a ce an yi biyayya wa iyaye. Iyaye ana musu biyayya akan abin da suke da hakki na dole, amma ba wai su murƙushe hakkin wani su a ba su nasu ba ko a ba su na wani ba. Da haka a babi na nasiha da faɗakarwa da jan kunne, muna kira ga maza su iya takun saƙaƙa tsakanin iyayensu da matansu. Lallai yana daga cikin hakki, Annabi ya ce fa'ati kulli haqqin haqqahu, ka ba wa duk wani mai hakki hakkinsa, in ji Annabi. Duk wani wanda yake da hakki a bashi hakkinsa, kada a tauye wani hakkin shi. Wa inna li nafsika alayka haqqa, ranka yana da hakki a kanka, maƙocinka yana da hakki a kanka, ‘ya'yanka suna da hakki a kanka, iyalinka suna da hakki a kanka, abokananka suna da hakki a kanka, kaza suna da hakki a kanka. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kowane mai hakki a bashi hakkinsa. Nazzilun nasa manazilahum, Annabi ya ce ku sauke mutane, kowa a ajiye shi inda Allah ya ajiye shi masaukinsa. Da haka yana da kyau a kula. Akwai wata matsala da nake so za mu tattauna ta yanzu, a saurara. Da yawa daga cikin mazaje yana da cikin sifar mukhallit, sai ya auro matarsa, sai ya haɗa ta da mahaifiyarsa, ya ɗora wa matarsa wata hidima ta musamman na ainihin wato mahaifiyar, ya ɗora mata wata wahala ta dole. To ya kamata a sani cewa akwai hidimar gida daban. A juya ta kai agaji, ku juya ta ta kalli can, juya ta kalli can haka, awo kar ta dame mu da ƙara. Ba janta ba, na ce ka juya ta. Yawwa, ya yi haka, an gaishe ka. To dan makale ta ta ƙasan kada wani ya fisge ta. Yawwa, agaji, Allah ku jam. Yana faruwa mutum ya zo ga matarsa ga mahaifiyarsa a gida, sai ya ɗora wa matarsa wani aiki na musamman na uwarsa, hidima ga mahaifiyarsa. Kin ga an miki wani ƙari bayan hidindimunki na gida. Wala Allah ba mamaki suna unguwa ɗaya ko suna wani wuri, ya lazimta matarsa ya ce kullum sai ta dafa abinci ta ɗauka ta kai wa uwarsa, ta kai mata na rana, ta kai masa na rana, ta kai mata na dare, ta kai mata na safe. A zo a samu matsala wata ran ta kai mata ba, uwa ta fara zage-zage. Ko mutum ya lazimta wa matarsa ya ce ita za ta yi wa uwarsa wanki, ta rinka wanke kayan uwarsa, ko kuma wasu wahalhalu na yau da gobe, ko kuma misali mutum Allah ya jarabe shi mahaifiyarsa ba ta da lafiya, sai ya ce matarsa ita za ta yi jinyanta a gidan nan, kashi da fitsarinta a jikinta matarsa ita za ta yi a dole, ita za ta ɗaga, ita za ta sauke, alhali kuma ga hidimarta na gida, ga na 'ya'yanta, ga kaza ga kaza ga kaza. Ina so ku fahimci wannan bayanin fa, saboda ana samun matsaloli ne a gidaje a kansu. To na farko shine abin da malamai suke cewa Inna khidmata zaujati, zan faɗa da larabcin dan aji. Inna khidmata zaujati liwalidai zauji laysat biwajibatin shar'a, walakinaha min babi husni al-ishrati az-zawjiyya wa min mustalzamati al-mawaddati wal mahabbati التي تحملها لزوجها. فلينتبه الأزواج إلى هذه النقطة، وهي الأكثر إشعالا للفتنة وإغار الصدور بين الزوجين. Fassarar abin shine, malamai suka ce irin waɗannan hidindimu da na yi bayani da makamantansu da wanda ban faɗa ba, ma'ana miji ya ɗora wa matarsa hidima ta mahaifiyarsa ko mahaifin shi, ya wajabta mata ya ce yana cikin aikinki na aure sai kin yi wa iyayena hidima kaza da kaza misali. Shine malamai suka ce lallai wannan hidima da matar mutum zai lazimta mata ta yi wa iyayensa ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, ba tilas ba ne. Yana da bambanci da hidimar ka kai karan kanka. Ya ce wannan hidimar iyayen miji yana cikin dai abubuwan da suke ƙara soyayya da danƙon zumunci tsakanin miji da matarsa, da kuma faranta wa miji da faranta wa uwar mijin. Da haka ya ce lallai mazaje masu aure da suke da iyayensu tare da su da matansu su faɗaka fa su gane ba dolin dole ba ne matarka sai ta yi hidima wa mahaifiyarka, amma yana cikin kyautatawa. Kyautatawa kuma ba dole ba ne, sai an ga dama, ra'ayi ne, amma yana ƙara soyayya, yana ƙara ƙauna. Mun yi bayani a karatukan baya. Allah yakan jarrabu wasu mata da iyayen mazajensu a gida ɗaya ko a anguwa ɗaya. Yana da kyau ku yi wa iyayen mazajen ku hidima, yana da kyau ku yi. Ba cewa aka yi haram ba ne, a'a, ku yi. Muna ba wa mace shawara ta yi hidima wa uwar mijinta, ta yi hidima wa uban mijinta. Wani abu ne mai kyau, zai ƙara danƙon soyayya, ya ƙara danƙon ƙauna in za ki iya. Ya zama fil maqdur, cikin abin da za a iya. Ba daidai ba ne a rinka samun jayayya da ke da mijinki akan taimakon uwarsa da hidimar uwarsa. Ba daidai ba ne, tunda shi ɗin kina masa hidima a dole, to hidimar uwarsa da ta zama dole a kansa, ya nemi alfarmarki da taimakonki, ai ya kamata ki nuna mai karamci, ki taimake shi wajen kulawa da uwarsa. Amma a babi na adalci mun gaya miki cewa wannan ɗin ba dole ba ne, ba tilas ba ne, ma'ana baya cikin sharaɗi na zaman aure sai mata ta yi hidima da wahalhalu da faɗi tashi wa uwar miji ko uban miji. Idan ba gane ba, baya cikin abin da idan ba ta yi shi ba Allah zai kama ta yi mata azaba. To amma yana cikin abin da zai kawo zaman lafiya. To ai sai ki, in za ki iya, zai kawo kwanciyar hankali, ‘yan uwan miji su soki, su ƙaunace ki. Wasu ba su da dabara a cikin ku mata, ba su da siyasa. Zama da namiji sai da siyasa. An san siyasa ko? Ɗan siyasa haka yake, yana da siyasa. Ba a zama da mijin yau sai da siyasa.
Idan na ga cewa sai na bi mahaifiyarka na mata hidima zan samu zaman lafiya da aure na zauna lafiya da kai, wallahi sai in mai da hidimar uwar taka ya zama wajibi a kaina. Ni na wajabta kaina, ko da shari'a ba ta wajabta min ba, amma zan yi wa mahaifiyarka hidima don in mallake ka. Zan yi wa mahaifiyarka hidima don in mallake danginka. Zan yi wa mahaifiyarka hidima don in mallake ta ita kanta. Da na zo na batta ta zo ta zama mun karfan kafa, na tara 'ya'ya a gidanka, mahaifiyarka ta hana ni zaman lafiya da kai. 'Ya'ya zagada zagada, gandan gandan ga sunan, shekaru ka karar da ni gaba ɗaya, in zo ina da ciwon kai tsakanina da mahaifiyarka, ai gwanda in sauke kaina in bi ta kawai. To wannan shine siyasar zamantakewa. Akwai wata mata baiwa Allah, na sha buga misali da ita a karatu, ɗalibar mu ce take ban labari irin wannan matsaloli suna ta faruwa. Ta ce malam, da na ga tsohuwan nan za ta tayar min da hankali, ni kuma ina son mijina, na ga lalle za a raba ni da shi, ga 'ya'ya ya tara mun, in na fita na bar gidan nan ina za ni? Ta ce kawai malam sai na mai da faɗan ya zama wasa. Ta ce wallahi malam, duk inda sati ya kai ƙarshe sai na je in tsuguna in gaishe ta, in ce hajiya yaya jiki, yaya al'amura, ba ni kayan ki na wanki. Ta shiga ɗakin, ba cewa na ga kin ɓata rai kina turɓuniya, ni ba cewa ne ki je ki mata wanki ba, labari nake baki kurin, ina faɗa wata sai ta wani haka, ma'ana ni kan ba zan mata wanki ba, ni ba da ke nake ba wallahi. Ta ce malam, da na ga faɗan zai zama wahala, zai zama damuwa, an fi ƙarfi na, kuma ɗanta bai zai goyi bayana ba, wallahi kayan wankinta nake tattarawa, in je in wanke su tas, in goge, in kawo kuma in ajiye na yi godiya kuma. Ta ce amma fa malam, ni kuma nawa kayan kuma sai in tara wa ɗanta in ce ya kai mun wanki da guga. Kai, wannan mata 'yan siyasa ce wallahi. Wallahi tallahi. Ta ce kuma dole ya kai, da ya zo yana tattara kayansa zan zubo nawa a wanko a goge, ni kuma na wanke na uwarsa. Ta ce malam, in ya mana cefane, lafiyayyen cefane, naman kaji ne, wane ne wane ne, ta ce wallahi da rabon uwarsa a ciki, ko bai ce in kai wa hajiya ba, wallahi zama nake na mata farfesun kaji lafiyayyu. Tana son naman kaza tsohuwan nan. Ce in haɗa mata namanta a langa da romo, in je in ce hajiya na zo gaishe ki ne, yaya aiki, yaya gidan, ya kuke, a lafiya kalau. Sai in dan miƙa mata. Tsohuwan nan in ta fara karya kashin nan sai ta rinka Allah miki albarka, Allah miki albarka, Allah zaunar da ku lafiya, kin kyauta, Allah kyauta. Eh, tsohuwa ta sha kaza, ai dole ta yi addu'a. Siyasa kenan, siyasa. Akwai wanda ta ce ita ta gane uwar mijinta mai son tsire ne, tsire ta kuma Allah ya jarabe ta son tsire. Ta ce haka take dan tattara abinta ta saya ta aika mata da dumi-dumi. Waɗannan tsofaffin har sai da naman tsire. To kin ga wannan malama ba dole ba ne a kanta, amma ta gane rashin yin zai ja mata matsala. To amma ina magana ne ga mazajen da suke wajabta wa matansu wani aikin da Allah bai wajabta musu ba. Shine abin da malamai suka ce wannan abin a zo ana samun conflict, rashin natsuwa, rashin daidaituwa, saɓani tsakanin miji da matarsa dangane da hidimar mahaifiyarsa ko mahaifinsa. Akwai wadda wadda ta yi rashin hankali ita kuma, da mijin ya mata magana akan baban shi ba lafiya, bata kai masa abincin karyawa ba, kaza kaza, da ta tashi sai ta faɗi bakar magana: ni dan me za a zo a kama wani ƙato a zo a sa ni ne zan ta masa wahala? A'a, baki ɗauko gaskiya ba. Yanzu uban mijin naki ne zaki ce wani ƙato? Kuma hidimar uban miji shine zaki ce wahala? To ba shine sababin samun mijin ma har kika samu kika aure shi ba? A'a, ko da abin ya miki yawa, an tsananta, ki yi siyasa da dabara, ki nemi a sauƙaƙa miki. Akwai kes ɗin da na zo warwarewa aka kamun, ta ce malam, ga 'ya'yan shi, ga 'ya'yan marayu, ga hidimar kansa, kuma malam ban da hutu a gidan nan, ana cikin wannan kuma ya ɗauko mahaifiyarsa, ga ta bata da lafiya, wani zan kula da ita. Ta Ta ce don Allah ka yi haƙuri ka nemo 'yar aiki ta kula da mahaifiyarka, ba wai don ba na son mahaifiyarka ba. Ta ce za ka ga laifi na, aikin zai mun yawa, ba zan iya in kula da tumbuɗin yaro, kashin yaro, ga yaran marayu, ga shirin yara za su je makaranta, ga kai kanka in ka zo kana da ƙorafi, in ba yi abinci da wuri ba kai ta faɗa, ka ta faɗin maganganu, ga shi ni ina buƙatar in kula da jikina, na gyara jikina, in maka hidima, in baka lokaci, ga jego, ga shi kuma ka ɗauko min mahaifiyarka ka kawo min yanzu ka ce ni zan ta mata wannan. Ta ce wallahi ba kai min adalci ba, ka yi haƙuri, ba wai don ba na son mahaifiyarka ba, amma ka ɗauki 'yar aiki tun da kana da hali, ka ɗauko 'yar aiki, ni zan sa ido a kanta. Wallahi wannan mata abin da ta faɗa daidai ne, kuma ya kamata a yi mata adalci wallahi. Wata matar wallahi idan kin ga wahalar da take a gidanta, wallahi za ki ce mata kai wannan da ta ma dakatar da haihuwa. Wahala, ba hutu, ba wani alamar ni'ima a tattare da ita, ɗan haske da ɗan ƙiba, ɗan mulmul da za a yi na mata a gida da ci da sha, wallahi babu, fuskar ta ba rahama saboda bala'in wahala. Kuma hidimar yaran nan da ke gani, wallahi abin karyawa kaɗai na yara ya ishe ka tashi hankali. Ni dai ba mace ba ne, amma wallahi ina gani yadda mata suke wahala da safe ɗin na yara za su je makaranta, yara biyar, shida, yara kaza. Ga yaran yanzu 'yan nazarin nan fitina a wajen su, wai kowane yaro wai sai an dafa an zuba mai a lunch box ɗinsa, a jera maka 'yan robobi, wani sai ka haɗa mai da shayi, wani sai ka soya mai kwai, wani sai ka haɗa mai da taliya, sai ka yi mai dankali, sai ka yi masa kaza. Ga shegen cin kayan miya a wajen su. Yanzu dan Allah mace ina za ta sa kanta a yi wannan wanka? Za ga mace tun ƙarfe tun asuba, ɗan zikirin da ake da karatun Qur'ani na asuba wallahi ba ta iya yi. Daga nan za ta shiga kicin, ta ɗora abinci, ta ɗora ruwan wanka, tana ta faɗa da yara manyan, ku zo ku yi wanka, wallahi sai na zane ka, ba za ku zo ku yi wanka ba ko to shikenan za ku makara. Hakan ne za su yi ta ji ba za su yi ba. Ta zo ta ji da 'yan ƙanana 'yan muri-muri, wani kuma lokacin tashin nasu ta makarantar da gyangyaɗi ake kawo shi ban ɗaki wallahi. Wahala, mata suna wahala. Kana yi wa yaro wanka yana gyangyaɗi ba. Wani kuma ya shirga uban kashi, haka za ka zo da wankin kashi za ka ji, ko da kula da kicin, ko da ɗora musu abinci ko wani abu, kuma ba 'yar aiki, kai ɗaya kake yi. Ga mai gidan can kuma, wai har yanzu ɗumame na ba a gama mun ba. Ba da Allah kai kuwa, wai har yanzu ba a gama mun abin karyawa na ba, ni da wuri fa zan fita. Ba ruwansa da wai kina shirya yara su tafi firamare, shi kawai ƙarfe 7 zai fita, zai yi tafiya, ko zai tafi ofis ƙarfe 7. Da haka yana so ya ga abincinsa, kayan shayinsa, wane ne ɗinsa an masa. To yau ina wannan matar za ta sa kanta? Allah muku albarka, ku ce amin. Ina tausaya muku wallahi. Allah ya ba ku wadata da rufin asiri da za ki ɗauki 'yar aiki 5 a gidanki, kuma mai gidan ya biya. Ko ba kwa so? Ai kyan mace a taimake ta, a rage mata wahala. Ga hidimar 'ya'ya, ga hidimar baƙi, ga jego. Wata mace aka ce maganar baccin rana, ta ce ai rabona da na yi baccin rana tun ina amarya. Ta ce na gama baccin rana na cire har abada, sai idan in na daina haihuwa na tsufa, yara sun girma, an yi aure sun tafi, to nan kan na yi baccin rana. Ta ce baccin rana ai sai dai ga ana yi. Ta ce ni duk inda asuba ta yi na gama bacci na, kuma sai dai dare, wani lokacin sai 10 take ɗora kafaɗarta a ƙasa. Yanzu waɗannan mutanen bai kamata a taimaka musu ba? Yanzu dan Allah maza bai kamata a kula da haƙƙinsu ba? Amma mazaje muna da wani irin hali, har da ni ɗin nan da nake muku magana, ai ni ma namiji ne. Ƙarancin godiya wallahi. Ko da yake ni dai ina ɗan gogode musu gaskiya daidai gwargwado, amma halinmu wallahi wani lokacin sai ka yi wa mace wani abu sai ka ga bai kamata kai mata ba wallahi. Mu kawai namiji in ya zo kawai shi bukatarsa ita ce a gaba, baya tunanin a'a matan nan tana da yara. In ya zo neman abincinsa to lalle a lokacin cin abincinsa dole sai ya ci.
Idan ya zo neman kaza ɗinsa, dole buƙatarsa sai ya biya ta. Ba ruwansa tana da goyo, ba ruwansa kaza. Ai na taɓa yin wani yaro mai shagen kuka. Yaron nan Allah masa albarka, amma yanzu ya girma, akwai karatun Ƙur'ani, amma fa ya azabtar da mu wallahi. Wallahi haka uwan nan za ta tashi, in gaya miki, da daddare ƙarfe 2 yaron nan na kya kya kya. Ni dai sai dai in juya in ce ka Allah sawai. A je a dawo, a je a dawo, ana ta riƙi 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 riƙi. Yaro ya ƙi bacci, idan sa biyu kamar gujiya, an gaya miki. Wani lokacin sai dai a kunna wuta ya zauna yana wasa, kuma uwarsa tana gadinsa a dole. In abu ya gagara sai ka tashi ka kama sallan dare na dole. Wallahi yaro ne ya saka ka tashi kai, ba don Allah ba. To yanzu wannan matar da ta kwana ba ta yi bacci ba, yaron nan bai fara yin bacci ba sai ƙarfe 4 saura kwata, ta samu ta dan sa kafaɗarta. Sai miji kuma sai zo ƙarfe 5 ya kama zaginta, aikin banza, har yanzu baki tashi ba, gashi yara za su tafi makaranta, ni abincin karyawa na. Haba dan Allah, sai ka shiga kicin ɗin kai ka dan fara ɗorawa, ka tafasa ruwa, ka kira yara ka fara musu wanka. Duk da kuma kuna da matsala, ba kwa koya mana wankan yaro, ba kwa koya mana. Ya kamata ku rinka koya wa mazajen ku wankan yaro. Ka batta ta huta. Amma haka ba uzuri, haka za a tashi mace tana cikin wannan yanayi. Allah ya rufa asiri. Yau dai ina muku murna, karatun nan gaba ɗaya ko aka yi wa hidima wallahi, gaba ɗaya yau kam. Eh, Allah ya mana afuwa. Ku yi haƙuri, ina da lecture yanzu yanzu nan a GSU, Gombe State University. Ana can ana ta jira na. Zan dakata a nan, birki zan taka kat in tsaya da handbrake. Insha Allah sauran ƙarin bayani sai gobe Litinin. Insha Allah za mu ci gaba da ɗorawa. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya muku albarka. Waɗanda suka makara kuma ga su can suna zuwa, ku ce musu su koma. Yau an tashi a karatu yau. Eh, ƙarfe 9 an tashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Salam.